A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya raya mu wannan rana ta Laraba, Laraba ta bawa ranar samu ko. To Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin ta, sharrukan da ke cikin Allah ya kare mu a tabbas a lokaci. So Allah subhanahu ta'ala ya ga mu cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya cewa yana rantsuwa da zamani ko kuma lokaci. Lalle mutum na cikin asara, amma min illal ladzina amanu, sai wanda suka imani, wa aminu salihat, kuma suka aiki na gari, wa tawasaw bil haqqi, suka yi riko da gaskiya, wa tawasaw kuma bis sabr, kuma suka yi menene kuma suka yi wasulci da haƙuri. Haƙuri rayuwar, abin da ka zama dan adam kai baka da haƙuri a duniya, to ka samu matsala a rayuwa. Allah da kanshi yake faɗa a duk abin da za mu gaya muku, muka yi comparing da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ne. Sakamakon mu da ma ɗaliban karatu ne, ba mu zurfin boko ba, amma alhamdulillah la fakhar yawa ba za a yaudare mu ba kuma akan haka. Yan uwa, gaskiyar magana da yawan muna ɓata ya ayyuhal ladzina amanu la tabdulu sadaqatukum bil manni wal adha. To wannan kusan in ce dai la tabdulu a'malukum bil manni wal adha ne in mun abin nan ko ka ku bata ayyukanku da gori da cutarwa. So wannan cutarwa ne ga dukkan wani project da ake kawo a duniya da za ku zo ku tallata abun, ku zo kuma ku yi shi, kuma daga baya kuna zagin wannan abun, kuna tsine mashi, kuna tsine wannan abun. Ta yaya za ku ga alkhairin shi? Eh, da yawan ma akwai wanda daga cikin mu in dai wurin kawo mining ne a duniya sun fi kowa ƙwarewa wurin kawo mining a duniya. So amma bai kamata mu fito mu ringa tsinuwa akan project project da muke mining ba. Sai ka ce mun ba ɗaliban karatu ba, sai ka ce ba mu imani da Allah ba, sai ka ce ba mu yarda da lokaci ba, sai ka ce ba mu yarda da Allah ne mai yi ba. Wallahi abin lokacin shi bai baka isa ka jawo shi ba, wallahi kuwa baka isa ka jawo shi ba. Allah sai lokacin shi yayi. A open yanzu dai ba irin tsinon da ba su gani ba tsakanin shekaran jiya zuwa jiya da an ce marasa alƙawali, marasa imani, marasa menene, marasa menene. So kowa ya sani kowane project aka sani a duniyan nan yana da nashi problem ne, yana da nashi damuwa. Ko kai karan kanka baka isa ka ce wai wani duk fasan abin da kake so zaka yi ba, ka ce nawa aka sa ranar mutan auren shi, a ce ranar kaza auren, kuma a zo auren, a zo a daga auren. Akwai wanda daga auren sama da su uku bai auren ba. Shin yin shi ne? In sun samu shi ne shi da budurwan nan, ai a daura auren su samu su tare a gidansu. Wa ya ƙi haka? Ko iyayen sun fi son a daura auren su masu samu, amma mai yin Allah ne, lokaci ne. In lokacin kawai baka saba wallahi kai kuwa akan me to za mu dinga damuwan kanmu? Eh, arzikin nan nufin Allah ne, lokaci in lokacin kai zaka yi arzikin nan, me ne gaggawa, me ne tsinuwa, me ne zagin abu? Eh, in mun ce fa an zage Pi, an dawo an zage Sidra, an dawo an zage Satoshi. Su Pi sun ce maka is a long time project. Sannan kuma wannan Sidra kuma muna yau yana yawan faɗa cewa menene a kamannin amarya kamannin ƙawayenta, shi ma tafiyan Pi ne. Sannan Satoshi sun faɗa kan sun ce su is a mysterious, ba a gane gaba su ba a gane bayan. Sun ce za su iya canza, za su yi magana su canza. To nan me za mu ji mu jura ba mu in sun canza wani tsarin nasu akan mene? Kuma wannan ma wannan abin da suka yi kusan taimakon mutane ne. Wallahi Allah, wallahi ba Yahudi ba ƙaunar mu yake yi ba, wallahi Allah ne yake son mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke ƙaunar mu. Ba Yahudi baya ƙaunar mu wallahi. Idan da Allah na nufin wallahi tallahi yanda ya so hakan za a yi ko, to wallahi in Allah ya kaddara musu kayan tun a ranar da suke. Kun ga it means wai sama da mutum sama da kila miliyan 1 ma da wasu linkin ba sun riga sun yi asara kenan. Kai kenan ba ruwanka ko oho, in sun samu oho, in ba samu ba oho, dan ba su zo sun yi ba. Wani bai da waya ne, wani ma ila yana ƙauyen da bai san ma bai ma jin wani labari, bai jin wani update. Tsakani da Allah mu juna adalci, mai yan uwan mu adalci. Kar a ce wai in jifa tsallake kawai faɗa gidan kowan kowa, ba adalci ba ne wannan rayuwa. Ba mu kan mu adalci ba wallahi kuwa. Dole mu tsaya mu yi a wannan space din, ba ma a space, a harka na rayuwa, mu'amalat. Ka jira lokaci, ka jira lokaci. Innal insana lafi khusr, mutum na cikin asara, yana cikin asara, sai dai wanda iman da Allah kuma aminu wa aminu wa bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kai wasulci da haƙuri. Haƙuri shine matakin nasara a duk inda muka dosa a rayuwar nan. Duk wanda ga cimma nasara wallahi sai dai ya haƙuri. Ba a cimma nasara sai an yi haƙuri a rayuwar nan. Za mu ga a cikin app ɗinmu sun saka mana da a main point ɗinmu da ke cikin Satoshi app. To alhamdulillah ya yi cikin na biyun ma na AGC ma ya cikin. So OES point ɗinmu wanda yake ƙasa shi kuma ba a samu komai ba, shine wanda za a ba mu in an yi mainnet. Wanda duk abin da ka gani a wannan wurin to shine rabonka. Ragowan kuma za su baka, za su je su ma staking ɗin shi a wurin hub ɗin nan. Ku je ku duba da kyau, za ku ga wurin staking da wurin claiming, an gane ko, da wurin airdrop. To duka za a riƙa sako mana su a cikin insha Allah. So nan zaka na yin claiming ɗin kayanka, in kira kuma za ka je kai staking a cikin wannan gurin, an gane ko. So haka mu wani daga hankalin mu, mu jira sai ranar 10 ga wata insha Allah an tabbatar da an kammala mu kowa sai su saka mana. Amma abin da menene withdrawal mainnet ɗin ya riga ya tabbata, mainnet ɗin ya tabbata, kawai launching ya rage, amma riga an gama mainnet ɗin wannan project ɗin, alhamdulillah.
Ko yanzu wannan project din ya yi success. So an riga an yi mainnet launching, kawai ya rage a fara hada-hada da shi. So mu jira sai ranar 10 ga wata an gama abin nan second batch, shikenan, sai mu ga me zai biyo baya. Kuma kar mu zo ranar ta yi, mutum ya ga cewa ba a bashi kayan ba, a saki ba, a je ba a yi launching ba, an fara hada-hada, mutum ya dinga tsinuwa. Wallahi yawan tsinuwa mu shi ke sa komai na lalace mana a rayuwa, komai ya lalace mana a rayuwa. Da haka mu tsoron Allah, yan uwa, mu riƙa haƙuri, mu riƙa haƙuri, mu riƙa kawar da kai. Eh, mutanen nan sun fi kasan su launch project din nasu. Miliyan nawa suka kashe, suka haɗa idan su bacci da lokaci, suka kashe manyan kuɗi. Eh, tsakanin da Allah fa. To na ga sai mun kula, yawan zagi da yawan tsinuwa akan project da suke zuwa mana shi ke lalata su. Nawa suka zo da yawa ba a sami komai a cikin akan su ba? Nawa suka zo? Eh, ko banza a cikin Satoshi mutum ya amfana, ko banza. So da haka mu tsoron Allah, yan uwa, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu mu'amalat mai kyau a tsakaninmu. Masu bi na private kuma suna bayan magana, da Allah sai haƙuri. Wallahi waya na yawan zubin caji kuke fama da matsalan shi aga Allah ya haƙuri, amma in na samu natsuwa zan bibiye voice ɗin kowa in ba shi amsa, insha Allah, bakin gwargwado. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, mu zama masu haƙuri, mu zama masu yafiya tsakaninmu da Allah. Kar mu zama masu yin ma juna habaici, ko mu zama masu kuma yin ma ƙyashin juna mu, ko mu zama masu yin ma juna hasada. Ba ta kai mu gaci. Yawwa, inna hasanatin takul hasanatin kama yakul nan hadabar rasas. Hasada tana cinye mu kyawun ayyuka kamar yadda wata take cinye kirare. Mu gyara ayyukan mu. Allah ya dace da mu, Allah ya gafarta mana, samu cika da imani. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.